Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan tasha taku mai farin jini wato 3SBT na farin cikin sanar da ku cewa za mu fara kawo muku wani gagarumin wa'azi mai cike da faɗakarwa, ilmantarwa da kuma wa'azantarwa, wanda muka mishi take da Asirin Musulunci. Hakika wannan gagarumin wa'azi kuwa za mu ji shi ne daga bakin babban malamin nan namu, a Sheikh Abubakar Imam Gana.
Ta yi wanka, ta yi kwalliya, mijinta na cewa assalamu alaikum, kawai sai ta je da gudu kawai, hello darling, how are you? Shari'a ya baki izini ki kira mijinki babe.
Za mu riga kawo muku wannan wa'azi a kowace juma'a ta kowane mako a wannan gidan TV namu mai tarin albarka wato 3SBT. Za mu fara nuna muku wannan wa'azi daga wannan ranar juma'a mai zuwa. Allah ya ba mu ikon sauraro da kuma amfani da wa'azin da muka yi.
Baba.
Masa.
Wani wai ya ce ma Allah rama ya ga samu dawo. Bari in na zo zan fede muku, za ku ji inda samudawan suke da garin da suke, yaya suke. Mu dai Qur'ani ya gaya mana allati lam yukullat misluha fil biladi. Kun gane ko? So saboda haka sai shi annabi Hud aka danganta nasabarsa wato da Zulkarnaini har zuwa wannan wurin. Kuna ji na ko? To abin da zai baku mamaki shine shi Zulkarnaini wato wanda ya Allah ya hore mishi yin tafiya, duk garin da zai je yana da runduna sojoji, yana da sojoji dubbai yana tafiya da su. Idan ya zo gari, in ya ga sarkin garin yana tafiyar da mutanen, baya zaluntan su, baya ƙwace kayan gonan su, baya cutar da su, baya idan mata Fir'auna fa inda yake yi, idan ka je ka auri mata ana ta labari, kai wani yayi sa'a ya auri mata kyakkyawa. A ce kyakkyawa, ai shi Fir'auna farinsa ba irin fari kalba ne. Ku tambayi ƴan Misra farinsu, in kana so ka gane wannan sai in Larabawa in jajayen fatan na in sun haɗu zaka ga bambanci. Shi in ya zo cikin mu dai shi fari ne, amma in ya koma cikin Turawa kuma ko Larabawa za ka gan shi ba fari ba ne ƴan Misra. Ina fata an gane. Fir'auna ma haka hasken shi yake, ba wai fari irin tas ɗin nan ba ne. Ina fata an gane. Wanda ya gina, aka ce wanda ya gina pyramid wanda ake zuwa tourism, ba ana zuwa ba za ga mata suna ɗaukan hoto a jikin wannan abun buka buka. Aka ce wanda ya fara gina shi Fir'auna Kufu. Fir'auna Kufu shine wanda ya fara gina, ko kuma shine ya gina pyramid, babban pyramid din. Fir'auna Kufu sunan shi. Kun rubuta? Yayi shekara 31 yayi ya mutu. Sai wanda ya gina na biyu na tsakiyan, wanda ya gina ana kiran shi Fir'auna Kafire. Fir'auna Kafire shi kuma da ya gina yayi shekara 80 yayi. Wanda ya gina na farkon shine ainihin farkon wanda aka fara ginawa, shine ƙaramin. Ƙaramin wanda ya fara gina shi, kuma an ce muku ƙarami fa zaka iya ɗaukan ɗakin Ka'aba ka sa shi a cikin wannan abun so 10. Yana da girma. Shi kuma sunan shi Fir'auna Mankure. Fir'auna Mankure shi yayi shekaru da yawa kafin ya mutu. Shine ma ya fara gina wannan pyramid din. Akan dalilin gina wanda yayi, yace ya tunda ya daɗe, ka san in mutum ya daɗe a duniya zaka ga yana sayan likafanin sa. Wani akwai mutumin da zaka samu ma ya sayi likafani, ya sayi auduga, ya sayi turare, in ya mutu za a saka mishi, ko ba ka ba ne? In ya mutu har ya faɗa ma ya ce ga wurin da za a binne shi. To wannan shi Fir'auna Mankure din shine ya je ya gina wannan pyramid na farko. Yace tunda ya daɗe yayi tsawon zamani bai mutu ba, har mutane suna so ya mutu, to idan ya mutu a ɗauke shi a saka shi a cikin wannan kabarin. ‘'Ya'yan shi in sun mutu a saka su a ciki, ‘'yan uwansa waziransa in sun mutu a saka su a ciki. Ai makabarta ne. Su Larabawa suna kiran wannan, ku Turawa suna kiran shi pyramid. Kun gane ko? Su kuma Laraba suna kiran shi haram. Haram, haka Laraba suke kiran shi. To wannan kabarrukan mutane ne a ciki, ana zuwa tourism ana kallo. An ce wannan pyramid din yana daga cikin abu guda bakwai a duniya mai ban mamaki da Turawa suka zo. Abu guda bakwai Mai ban mamaki a duniya da Turawa suka zo, in faɗa ko in wuce? Bari in faɗa guda uku sai in wuce. Pyramid na ciki guda ɗaya, ko ba haka ba ne? Sai suka ce sai katangar China. Nawa? In ƙara ko in wuce? Sai suka ce akwai wani pole, wani ƙarfe wanda yake da tsawo a Paris. Ƙarfen ne yana da tsawo sosai, shi ma wannan yana daga cikin abun mamaki guda bakwai. Nawa za ku ba da sadaka in ci gaba? Bari mu ci gaba. To abin da yake ciki, to wannan sai Zirƙannaini ɗin nan sai ya saka wannan kambi na sarauta. Idan ya zo gari, in ya ga sarkin na mulki yana tafiyar da shi da adalci, sai ya gaisa da shi, ya yi gaisuwa na mutunci, sai su wuce. Amma idan sarkin baya adalci, baya yana cutar da mutane, to sai ya kama sarkin, sai ya sauke shi a kujeran, sai ya ɗauko daga cikin wanda suke tafiya da su, wanda suke tafiya da shi sojojinsa, sai ya saka wani a garin, saboda ai ya san halin waɗannan, sai ya saka musu mai adalci, sai ya wuce, sai ya ci gaba da tafiyansa. Haka aikinsa Zirƙannaini yake yi. To shine Zirƙannaini da ya taso yana irin waɗannan tafiye-tafiye kamar yadda Ƙur'ani ya ba da labari. To tashi shi na farko da ya tashi shine sai ya yi wannan wurin har ya zo ta Egypt. Ya zo ta wannan Egypt, shine wannan wurin da ake kiran shi Iskandar. Malaman tafsiri suna kiran shi wai Iskandar sunan shi, amma kun ji asalin sunan shi, ina fata an gane. Daga nan ya bi yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, shi a Zirƙannaini yana tafiya, wato har ya zo, wato ya zo wajen yankin, wato sun ce ya je North America, ya yi ta yankin North America, ya yi yankin ta North America. Akwai wani wuri yanzu sun mai da shi kaman park, wurin da ake zuwa a ɗanyi hotuna, a ɗan zauna a wurin, suna kiran shi Eye of Yellowstone a America. Wannan wurin haka suka yi Red India. An ce Red Indian su suke galibi mutanen da suke rayuwa a wajen kenan mutanen. To shi Zirƙannaini sai yana wannan tafiye-tafiye din. To shine Qur'ani yake ba mu labari, ya ce ga bari mu ji faifayin a cikin Alqur'ani kan ci gaba da waɗannan bayanai. Kace me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka ba.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Wato sai suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sun zo sun tambaye shi ba don su kure shi ba, tambaya ta to'annati, sai suka ce masa wato wa yas'alunaka, za mu maka tambaya an Zirƙannaini, game da wannan Zirƙannaini mai ƙaho guda biyu a kansa wanda yake tafiya ɗin nan, muna so mu maka tambaya, me zaka gaya mana akan shi?
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ka ce Sai mala'ika Jibrilu ya gaya masa, da sannu Ubangiji zai karanta maka, wato zan karanta maka labarin wato Zirƙannaini, ga labarin in detail.
إنا مكنا له في الأرض.
Ai shi Zirƙannaini mun hore masa wato ƙasa. Inna makanna lahu fil ardi, duk inda yake so ya je mun hore masa a cikin ƙasa, mun hore masa.
وآتيناه من كل شيء سببا.
Wa atainahu, kuma mun bashi min kulli shay'in sababa, da dukkan kowane irin abun da mai mulki yake buƙata. Sababa suka ce mulki, sojoji, wato sojoji, wato shaddad, ma'abota iya yaƙi, ma'abota ƙarfi, ma'abota juriya, dawaki, abun hawa, mun hore masa wato Zirƙannaini, mun hore masa wannan, mun bashi. An ce mutane guda uku, Ƙur'ani ya faɗa waɗannan abubuwan da aka hore. An ce a cikin isan Balkisa ma an hore mata, an ce an hore mata abun da aka hore mata. Sa'an nan kuma akwai Annabi Sulaimana, shi ma Allah ya faɗa shi ma ya hore masa. Waɗannan mutane da Annabi Sulaimana da ita Balkisa, Allah rama kwakwalwarsa ya gaji, da mun caje kwakwalwarsa, amma dai tunda kwakwalwar shi ya gaji, ina ba za mu bar shi yanzu mu ci gaba da karatu. Saboda haka an ce waɗannan an hore musu wannan, shine daga ciki ga Zirƙannaini yanzu mun ji nashi.
فأتبع سببا.
Fa atba sababa, wato sai ya kama hanya, ya kama hanya da zai tafi domin wannan tafiya na wato da'awa. In ya zo waje ya yi musu wa'azi, ya yi da'awa, ya wuce, ya ci gaba. Kuma ina ne ake zalunci, ya kafa nashi, ya karya zalunci, ya kuma ɗora adalci. Aikinsa kenan. Me ya faru?
حتى إذا بلغ مغرب الشمس.
Wato sai ya tafi ta inda wato rana magariba shamsi ko? Inda rana ke, ina ne magariba shamsi?
Yamma.
Eh?
Yawa, inda rana ke faɗuwa. Saboda haka inda rana yake faɗuwa sai ya tafi ta wajen. An ce da ya tafi ta wajen, an ce ba wai ya je ga ranan yana faɗuwa ba, rana baya faɗuwa a ƙasa. Rana da watan nan da kuke gani, kowanne idan lokacin shi ya ƙare a duniya, tunda ba kun ce yana kewaye duniya ba, to garin da kuke kallon ranan ɗin in ya ɓuya, to ba zai fito ba gobe, sai ya je wajen Ubangiji ya yi sujada, ya ce ma Allah, Allah ka bani izini na dawo in haska mutane, ko baka bani izini ba in yi tazarce, za a yi tashin kiyama. Sai Allah ya ce a da sauran lokaci, ranan ma ba za a gaya mata ba, da sauran lokaci, ki koma ki ci gaba da haska mutane, ki koma ki ba su vitamin C lokacin da safen nan hantsin nan na farko, ai vitamin C ne ake samu a hantsi. Rana ku bari sai na zo na shiga kan magana akan rana, za mu muku maganganu akan rana, ku ji yadda scientist na Arabic, yadda zan ɗauko muku ku ji yadda abubuwan da rana yake ma ɗan adam, bayan bishiyoyi, bayan dabbobi, bayan abun da suke kan cikin teku ruwa, ku ji abun da rana yake yi ma ɗan adam, ku ji abubuwan da Allah ya hore ma wannan rana da kuke ganin ta nan. Mu ji kuma a kwatance-kwatance da misale-misalai, wai tsakaninmu da rana yanzu hamini kaza, hamini kaza, a ina ranar take? A saman gajimare, sama ta ɗaya, sama ta biyu, ko sama ta uku, ko sama ta huɗu, a ina ne ranar take? Kuma ranar idan tana nan ya take, ya girman ta yake? Za mu zo mu yi bayani idan mun zo kan ainihin wato magana akan rana. Kace wai me?
Hatta idza balaga maghariba shamsi.
To shine sai Zulkarnaini sai ya tafi da rundunansa, sai ya ga inda ranan wato take ainihin inda rana yake, wato in rana yana buya. An ce idan rana yana buya laifi ne kai sallah. Idan ana bin ka sallah, misali ba kai sallar la'asar ba, ko ba kai sallar la'asar ba, sai kuma ka zo lokacin ka samu kare over za ka yi sallah, sai kuma gab rana yana buya, ko kuma ka zo ka tashi gab ba kai sallan asuba lokacin da ake a salatu ba, ba kai sallan asuba bayan alfijir, sai ka zo ka sallah lokacin da rana ke hudowa, shi ma ba a so mutum ya yi sallah a wajen. Ina fata an gane. Saboda Iblis lokacin da rana zai faɗi, Iblis sai ya je sa ƙahon shi, shi ma sai ya ce duk wanda ya yi bauta, ni ma yanzu ni yake min bauta. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kar ku yi bauta lokacin nan, ba a yin nafila lokacin da rana yake buya. Ina fata an gane. Haka da safe in ka tashi zaka yi sallah, lokacin ka bari ranan sai ya daga bakin silin mashi, ainihin ruwan mashi, ba mashi na da ruwa ba. Yanzu muka samu hulan mutum in dogo ne, ai ya kai ka tsawon ruwan mashi. Ina so an muku misali yadda za ku gane, ko kuma a ce wuyan hannu, amma kuma ai ruwan mashi ya kamata ya fi wuyan hannun nan, ko ba ga ba ne? An yi ruwan mashi din kafin a soka kota. Ina fata an gane. Yawa, to kaman ruwan mashi, ko kuma a ce diga, diga ba irin dogayen digan nan ba, sai ya dan daga irin wannan. To wannan nan da na zo muke karantar da practical, don bana zuwa da ina zuwa sallan asuba nan, abin nan da zan muku kaman muku misali, sai an muku practical, tunda na muku theory, ma mun yi practical da theory, sai a nuna muku ku gani yaya ake a gane. Haka aka nuna mana lokacin da muke makaranta, aka nuna mana ga yadda alfijir yake, ga bakin alfijir, ga farin alfijir. Kun gane? Akwai alfijir sadiq, akwai alfijir kadhib. Kun gane ko? To haka nan in baka nuna ma mutane ba su gane ba. Ya kamata wata rana mu nuna muku azahar, ga yadda ake gane azahar idan ya shiga. Ta yi ka zo waje babu agogo, ya za ka yi ka gane azahar ya shiga? Azahar in ya shiga, malamai suka ce za ka ga inuwanka, wannan inuwanka nan za ka ga ya ɗan karkace, azahar ya shiga. Suka ce idan la'asar ya zo ya shiga, za ka ji rana na hatsa goshinka fata ba zai. To idan babu rana fa, to amma zai cinye mini lokaci. Ku yi haƙuri, idan mun zo muna magana akan sallah kuma kila sai mu samu mu faɗaɗa maganganun kaɗan kaɗan, muna surkawa har mu je mu cimma buri abin da muke so. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka. Kace wai menene?
Wajadaha taqrubu fi aynin hami'a.
Sai ya ga ranan wato tana yi kamar tana dulmuya a wani laka, hami'at, wato wani laka ne, bakin laka, hami'a, wani bakin laka, kamar ranan in ya zo yana zulmuya. To wannan ba za ka iya ganewa ba sai dai ka je bakin kogi ko kuma garin da suke kusa da dutse. In dai rana na ta wajen dutse inda yake sauka, za ka ga ranan kamar yana fadawa bayan dutse ne. Haka kuma idan akwai kogi a garinku, in kogin na yi ta wajen inda rana yake faɗuwa, za ka kamar ruwan ranan yana faɗuwa a cikin ruwa ne, amma idonsa ne yake gani haka, amma ba wai ya je inda ranan ba ne. Sun ce ya je ne gab inda bakin wajen Atlantic Ocean, Bahar al-Muhit, kogin da ya kewaye duniya, dab da wannan kogin da ya je, kogin da ya kewaye duniya. To tun da ya je daga kogin DN, Babu komai sai ruwa ne kawai iya kallon ka. To tunda ya zo bakin kogin, kaga in ya ga ranan yana sauka zai ɗauka cewa a cikin ruwan ne. Ina fata an gane. Haka malaman tafsiri suka yi waɗannan maganganu akan wannan gami da wannan rana ɗin. Amma rana baya faɗuwa. Mu dai Allah ya gaya mana ranan zai fito da ita ta gabas ya dawo da ita ta yamma. Amma idan tashin kiyama yayi zai fito da ranan wato ta yamma ya koma da ita ta gabar, kamar yadda annabi abun Ibrahim ya rikita, wato ya rikita Lamaruzu da waɗannan tambayoyi. To sai ya ce menene?
ووجد عندها قوما.
To sai ya tadda waɗansu mutane waje da inda haka man, sai ya tadda waɗansu mutane a wajen, wato waɗansu mutane su kuma, wato mutanen nan ya suke?
قلنا يا ذا القرنين.
Sai suka ce wato ya Zulƙarnaini.
إما أن تعذب.
Imma an tu'azziba, ko dai kai ma waɗannan mutane azaba.
وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Ko kuma wato ka riƙe su, wato riƙe mai kyau, wato ka musu nasiya, ka ƙara ƙarfafa su. Idan sarki yana mulki, idan sarkin aikinsa na kyau, sai ya ƙara ƙarfafa sarkin, ya jinjina ma sarkin, ya yabi sarkin. Amma idan mutane suna zalunci, wannan ya cuce wannan, wannan ya ƙwace ma kayan gona, wannan ya ƙwace matan wannan, wannan kwartanci, wannan ya je shiga matan ma wannan, wannan ba riƙe amana, to in ya zo sai ya saukar da wannan sarki, sai ya ɗara sarkinsa.
قال أما من ظلم.
Amma man zalama, wanda ya zalunci, bi shirkin, wato ya haɗa Allah da wani.
فسوف نعذبه.
Da sannu za mu mishi azaba.
ثم يرد إلى ربه.
Sa'an nan in ya mutu ya koma gajin Ubangijinsa Allah ranar kiyama.
فيعذبه عذابا
Nukura, sai a masa azaba, azaba wato azaba a barki, sai a masa azaba, azaba nukra, azaba a barki, sai a masa wannan azaba.
وأما من آمن.
Amma wanda ya imani ya aikata aiki na gari, aikin da Allah yake so, kuma ya aiki na gari in ji Allah.
وعمل صالحا. فله جزاء الحسنى.
Lil husna. Allah ya ce yana da wani irin sakamako alhusna, sakamako mai kyau, kyakkyawan sakamako. Ai ko mutum in ya san in mutum kana aikin alkhairi tun daga duniya ka san alkhairin zaka gani. Idan kana aikin sharri kullum kana tunanin ko mace ne mai gulma, idan ta je nan anguwan ta, akwai matan da in ta tashi da safe ba ta gaishe da mai gidanta ba, amma mai gidanta yana fita hantsi leƙa gidan kowa, ta shiga wannan gidan ta gaishe, kaji dolanci, ta shiga wannan gidan ta ce kin daji lafiya lafiya kalau, ko mai gidanta ba ta gaishe da mai gidanta ba har ya fita. To wannan mai amfani shi? Wai ba za ta ci naman mushe, wai an ce mata ga naman mushe, ta ce ba zan ci naman mushen nan ba, amma ku kawo roman zan ci da biredi. To baki gaida mai gidanki ba, wanda dalilin shi ne shiga aljannanki, aljannan sana ƙarƙashin kafanki, baki gaishe shi ba, baki karrama shi ba, baki kambama shi ba, baki girmama shi ba, baki yabe shi ba, baki tarre shi ba, baki raka shi ba, amma kin zo kina wanda aiki dama in ka ki share masallaci za ka yi ta kasuwa. Tunda kin kiki aikin da zaki samu aljanna, to yanzu kin ga zaki aikin shaidano, sai ki je daga wannan gidan ta leka, kun daji lafiya lafiya lafiya, sai ta barbada gulma a nan. To in ta barbada gulman, ta barbada wannan gulma, ta barbada gulma, to tana tunanin yaushe ne gulman nan zai yi bulo, ran da za a zo a tona mata asiri a ritsa ta. In an zo an ritsa ta, za a ritsa ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ake ritsa mai ƙarya, mai gulma. Yadda ake ritsa mai gulma, idan mai gulma ya je gulma a nan, ya gulma a nan, ya gulma a nan, da an gaya miki an yi gulma, yanzu akwai waya, kawai sai ki dan koma daki ki ce ayyo na ji kamar ciki na na dan abun nan, sai ki je ki shiga daki, kawai sai ki je ki dan ɗauko mata dan abun nan, sai ki je ki dan ɗauko mata dan abun ciye-ciye, ki dan kawo mata dan short cake, dan wani donut, dan wani ƙafa, dan wani abun nan, dan wani dabino, ko dan wani cikui, ko dan wani kubza, ko dan wani alkaki, ko dan wani nakiya, ki dan kawo mata. Tana ce tana zazzare ido, kin aje mata kwalban maltoni, sai ki koma gefe, sai ki ce wance ta zo gidana ta ce mini kin ce kaza, kin ce kaza a kaina, haka aka yi, ina kike? Maza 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 ki zo, ko kuma kar ki kira sunanta, ki ce wance ina kike? Ce eh ina nan, ina gida. To ki nemi izini a wajen mai gidanki, maza maza ki zo gidana yanzu, ko kuma ga muna nan zuwa. Sai ta ce a ku jira ni ina zuwa. Tana zuwa gidan, wannan tana nan tana cin alkaki ko dakuwa ko madar kwaila, tana zazzare ido, tana shan maltina. Sai ki ce yawwa sanda zuwa, sanda zuwa, ai yanzu wance daman tace faɗa abin da kika ce wanda ta faɗa, faɗa abin da ta faɗa, kar ki faɗa maganan, a kar a ji a bakinki, a ji a bakinta, ki ce kin ce wai me kika gaya mini wance ta faɗa, sai in dai gaskiya ne za ta faɗa.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan channel naku mai farin jini wato 3SP TV na farin cikin sanar da ku cewa za ta fara gabatar muku da wani gagarumin wa'azi mai cike da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa mai take Hasken Musulunci. Hasken Musulunci zai riƙa zuwa muku a kowane mako a wannan tasha namu mai farin jini daga bakin babban malamin nan namu wato Asha Abubakar Imam Gana.
Dali, how are you? I love you. Sai ya daga ta, shi kuma sai ya mata irin na India. Da mata haka na sai ya daga ta, bata da nauyi, sai ya daga ta kuma sai ya aje ta.
Za mu riƙa kawo muku wannan wa'azi a kowace juma'a ta kowace mako. Za mu fara nuna shi daga wannan juma'a mai zuwa. Allah ya ba mu dama da ikon sauraron wannan wa'azi lafiya. Kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji na wannan wa'azi.
Gidan na cewa assalamu alaikum, kawai sai ta ce hello darling, how are you? Ta fita da gudu shi ma ya
Assalam.